Barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyon na Brick Health Club. Kamar yadda na faɗa a baya, na ce zan yi bayanin yadda ake yin wa'annan exercise ɗin da na faɗo a baya. Wato su ne: akwai Kegel exercise, akwai pelvic thrust, akwai squat exercise, akwai kettle swing da kuma core muscle exercise. Wa'annan atisayen suna ƙara ma testosterone ƙwarai da gaske. A kaɗan a cikin later a cikin wannan bidiyon zan yi demonstrating in yanda ake yin su. Amma na farko, wato ainihin Kegel exercise, shi I can only zan iya bayanin sa ne kadai ba tare da na demonstrating ba, saboda shi exercise atisaye ne da ake yin sa a ciki. So menene Kegel exercise? Shi Kegel exercise exercise ne da muke wa wato ainihin pelvic floor muscles, wato muscle ɗin da suke riƙe da al'auran mu ta ƙasa. So wayannan muscle ɗin shi ake cewa motsa su, shi ake cewa Kegel exercise. Sannan Kegel exercise ba yana taimakawa ƙwarai da gaske a cikin rayuwarmu. Farko, yana taimakawa mutanen da suke da saurin kawowa ko kuma suke da matsala gurin attaining in orgasm. Na biyu, yana taimakawa gurin prolapse, wato basir mai tsiro, yana bala'in preventing din wannan fitowar prolapse da ake cewa. Sannan for mata yana taimakawa gurin tightening din vaginal canal. So yana taimakawa ƙwarai da gaske da hanyoyi daban-daban a cikin rayuwarmu. So yau ta ya ake yin Kegel exercise ɗin nan? Shi Kegel exercise ana yin sa ne a cikin motsi guda uku. Motsi guda uku na farko shine a kai misalin kamar kana fitsari, kana cikin yin fitsari ka riƙe shi, kana cikin yin in the midway ka riƙe shi. So wannan movement din nake magana. Kar kuma kullum ka je kai ta riƙe fitsarinka, yana da matsala. Kar kai haka, ka gwada shi saboda ka gane movement din da nake magana. Na biyu kuma shine kai tightening din anus ɗinka, ka ɗan matse duburarka kamar ka riƙe tusa haka. Na uku shi ake cewa wato ainihin ka janye a penis ɗinka inward, ka ɗan tucking ɗinsa inside, kamar in ka riƙe shi zaka ji ka riƙe shi gaba ɗaya, ka riƙe su ciki. So wannan movement ɗin guda uku su ake cewa Kegel movements. Su guda uku ake so kai coordinating a lokaci ɗaya ka yi su. So ta yaya za ka yi su? Idan ka riƙe sai ka saki, ka riƙe sai ka saki. So riƙewar ana so for a beginner ka riƙe for at least a second 3 zuwa 4. Second 3 zuwa 4 idan ka riƙe Kegel ya ishi beginner, kakkai fiye da haka. Ka riƙe shi for second 3 zuwa 4, sai ka saki, sai ka ƙara riƙewa, sai ka saki. Ka yi haka sau 8 zuwa 10 a rana ya ishe ka, sau 8 zuwa 10, saboda ko expert ma riƙewar zuwa 10 seconds ake yi. A hankali a hankali kai ma za ka kai ga gaci, amma for a beginner ka riƙe for 3 to 4 seconds ya ishe ka. To a wani position ya kamata ka dinga yin Kegel? Kegel exercise ana yin shi a position daban-daban, amma best position shine while you are sitting, idan kana zaune akan kujera. Zaune akan kujera shine best position na yin Kegel exercise. Kana zaune ne a kasuwa, a cikin office, a cikin mota, kana driving, zaka iya yin Kegel exercise ɗinka ba tare da kowa ya sani ba. Sannan position na biyu shine position ɗin bacci. Kana kwance ta ba akan bayanka ne ko gefen hagu ko dama, zaka iya yin Kegel ba tare da kowa ya sani ba. Shi ma position ne mai kyau na yin Kegel exercise. So yaushe zai ka fara ganin canji idan kana yin Kegel exercise? Kamar yadda komai yake a kamar yadda sauran atisaye suke na muscle da suwaye, shi ma Kegel haka yake, yana da time daban-daban ga mutane daban-daban. Wani idan ya fara, in less than a cikin wata 1 zuwa 2 zai fara ganin significant canji a cikin Kegel ɗin shi. Zai fara ganin ya fara controlling ɗin ejaculation ɗinsa da kuma yana jin lafiya sosai ƙwarai da gaske. Testosterone ɗinsa zai boosting sosai. Wasu kuma za su ɗauka ma wata 2 zuwa 5 haka kafin su fara ganin canji. So abin da shine ka zama kana yi kullum da kullum, ka yi wannan movement ɗin 8 zuwa 10 a rana, insha Allahu za ka ga canji ƙwarai da gaske. Kuma zai taimaka wa mutanen da suke da matsalar prolapse da kuma mata da suke son su tightening vagina su, shi ma it helps them a lot. So ka yi a dinga Kegel yau da kullum, yana bala'in yana taimaka mana ƙwarai da gaske gurin wato ainihin waɗannan abubuwan da na faɗa. Su kuma a sannan kakka matsa ma muscle ɗin ka ce sai ka dinga yi yau kullum kai ta yi, ka matsa musu. They are very fragile, kamar yan baby, yan ƙananan muscle ne. So a hankali a hankali idan suka yi ƙarfi, kai da kanka za ka ji alamar kana so ka riƙe more than 4 seconds. Kai da kanka za ka ji za ka fara jin improvement insha Allah. Na gode na.
Yawwa, exercise na farko da za mu yi magana shine squats. Za ka riƙe ƙafarka ya ɗan zama wider than your shoulders, su ɗan kuma dinga kallon waje, ba ciki ba, ba straight ba, saboda ba ka so ka yi Wato ainihin ka yi injuring ɗin knee ɗinka, so su dinga kallon ɗan waje-waje. Na nuna muku ta profile side shi ma ku ga yadda ake yi. In kai squatting ɗin, ka tabbatar ka ɗan yi ƙasa da knee ɗinka, ka ɗan yi dipping down a bit, yawwa. Sannan bayan ka ya zama yana zama slant like that, slanting, kar ya zama abin nan. So exercise na biyu kuma shine wato ainihin da ake cewa pelvic thrust ko hip thrust. Za ka iya yin sa a kwance a kan tabarma ko kuma a kan katifarka. A hannunka ya dinga taɓa heels ɗinka ta baya, sai ka dinga thrusting kamar haka. Kar ka manta idan ka yi thrusting ka dinga squeezing ɗin glutes ɗinka, kana squeezing, kana squeezing in kamar yadda kuke gani a kan bidiyon nan. Wasu kuma za su iya yi a kan tebur ko ka yi a gefen gadonka, duk za ka iya yin wannan. Shi ma duk yana aikatawa, yana taimakawa sosai, ya ma fi zama more effective. Wasu suna ɗan ɗora nauyi a bisa wato ainihin hip ɗinsu, sai su dinga pushing idan suna gym kenan. So shi ma it helps, and make sure you squeeze your glutes so that za ka dinga samun abin da ake buƙata. Sannan kuma a exercise na gaba shine wato ainihin kettle swing. Idan kana da galan a gida, ko na fetur ne ko na mai, za ka iya yi. In kuma kana da kettle ɗin ma za ka iya siya, ko kuma kana gym za ka iya yin sa. Shi ma idan kana swinging ɗin, ka dinga squeezing ɗin glutes ɗinka da hamstring ɗinka, za ka samu wato ainihin better result insha Allahu. Sannan kuma ka dinga yin su wayannan exercise ɗin gaba ɗaya da nake faɗan su, su nake magana, suna boosting testosterone gaba ɗaya. Sannan za ka dinga yin su ne at least 60 minutes in a day, 4 days a week. Exercise na gaba shine plank. Shi kuma wannan for core strength ne. Za ka yin shi a minti 2, za ka iya raba minti 2 into 30 seconds, sau huɗu kenan. Sai ka riƙe ka yi har sai ka sa timer a gabanka, sai ka dinga yi. Shi kuma wato ainihin na yana ƙara core strength ne shi wannan. Shi kuma body hollow.
Next one is very hard exercise, so you would want to hold it at least 30 seconds set of two, and that will be enough.
Kuma na gaba shine wato ainihin body hollow. Shi kuma yana ƙara shi ma core strength ne. Shi ma za ka riƙe shi for 30 seconds sau biyu. Yawwa.
Thank you.
Thank you very much. Na gode sosai sosai.